Misali, barin bamu kwanaki can akwai wani yaro da ya taɓa buga wani wai zai buga wani ragaya ko me da murya na. Ni ban ma san me sunan yaron ne ko ka san sunan shi? Ni ba san sunan shi ba, amma ya ɗauki muryata na yi wani magana, ina cewa mace bai dace tana dariya ha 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 ha. Ya ɗauka ya buga wani waƙa da shi, ya buga wani kiɗi da suna. Abin da ya min daɗi da ba zan manta ba, kullum ina faɗa, abin da ya min daɗi da ba zan manta ba shine mahaifiyarsa, Allah ya saka mata da alkhairi. Mahaifiyan wannan yaron, Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi, Allah Ubangiji ya mata zuriya, ya yi wa zuriyanta albarka, don ba zan manta abin da ta mun ba. Ya ɗauka, bayan ya fito da bidiyon yau, washe gari mamansa ta yi masa voice note, ta ce ko ba komai Malama Juwairiya uwa ce, ta zara masa ido haka kawai. Da yake shi ma yaron, ina faɗa, Allah ya masa albarka, tunda har yaro ne mai jin maganan iyayensa, duk da ya ga yanayinsa, amma ya san darajar iyayensa, ya san darajar uwa. Ta yi masa magana kuma ya ɗauki wannan nasiyar da ta bashi, ya fito kuma ya bani haƙuri, ya fito ya bani haƙuri, yana ta roƙona don Allah in yi haƙuri, kaza kaza. Da ba shi da tarbiyya, bai san bai daraja uwarsa ba, uwarsa ba za ta yi magana har ya bi abin da mahaifiyarsa ta faɗa ya zo ba. Ƴaƴanmu nawa ne za su yi wannan? Ko ba ƴaƴan namu ba ne a social media din muke ganin su? Ba ƴaƴan namu ba ne suke zagin malamai? Guda nawa suka taba fitowa sun zage malamai, su zo su roƙe malamai su ce su yafe musu? Guda nawa? Guda nawa suke fito su zage tsaffi, su zage masu daraja, masu kima, masu daraja, su zage sarakuna, su zage malaman boko, su zage malaman addini? Guda nawa suka yi? Su zage shugabanni su yi wa? Guda nawa suka taba fitowa suka ce aka sa su a ce su zo su roƙe su gafara, su roƙe su yi haƙuri? Guda nawa aka taba yi? So ko ba komai ta gwada ita uwa ne, ta gwada suna da tarbiyya, kuma ƴaƴanta na jin magananta. So wanda ya kamata mu ɗoro a kai, amanan Allah da Allah ya ba mu akan yara, dole mu ɗoro a kai. Wannan shine zai taimake mu. Ina yana gidana, yana gidanku. Dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tarbiyyar yara. In muka ce za mu bar su, sai dai kawai mu je yau mu kulla aure, a'a mu haifa mu zubar yau, a'a ka je can ka haifa ka zubar, ka yi kaza. Wa'annan ƴaƴan, wallahi billahi amana ne, za mu tsaya gaban Allah subhanahu wataala kan wannan ƴaƴan. Allah zai tsaye da mu. Ƴaƴan mu ƙarya, ƴaƴan mu cin amana, ƴaƴan mu rashin sanin darajar kai da kiman kai da martaban kai, duka ba mu sani ba. Mu ne za mu je ƴaƴan mu su yi sata, mu bi su police station, mu je mu yi beli. Mu ne za mu yi amfani da manyan mutane, mun san ga su. Yanzu duk abu ya dame mu, sara suka, kidnapping, bandits, duk ya dame mu, muna ta kuka, muna ta kuka. Ƴaƴanmu ne, ki ga ƴan musulma, haihuwar musulma, ta fito TikTok ba kunya ba tsoron Allah, ba ta tunanin me makoman, ta tube tsirara tana lalata, tana lalata. Kwana nawa ne duk wannan kyan da kike gani? Wallahi kwana kankani ne, zaki zo gobe sai dai ana kamanta ba ku san wata ɗin nan ba. Wasu ko kyau ba zaki ba, ko kyau ba ki ba. Wanda kyanki ya gushe a hanyar Allah da ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi, ki gode wa Allah. Wanda kyanki ya gushe a gidan aure da mutunta haihuwa da sanin ya kama, wallahi ki gode wa Allah. Wasu a titi yake karewa, a titi yake karewa. Mu gode wa Allah. Akwai abubuwa da ya kamata mu fuskanta da yawa da za mu gyara wallahi. Sannan amarya, ina gaya miki amana in all aspect: amanan magana, amanan jikinki, amanan mijinki, amanan ƴaƴan mijinki, amanan duk abin da ya gaya miki. Sani cewa amana ne, ki rufa mijinki asiri, ki rufa mijinki asiri. Kuma kar ki ce wai a'a kina aure ne akan wata zaki tona mata asiri. Wallahi Allah zai tsaye da ke, wallahi Allah zai tsaye da ke. Ki sani cewa dole ku haɗa ƙarfi da ƙarfi yadda zaki addu'a Allah ya tsara mutuncinki da kimarki da darajanki a gidan aure. Ki mata addu'a, domin lokacin da mutuncinta da kimarta da darajarta ya zuba, namijinki ya zuba, naki ke ma ya zuba. In Allah ya rufa muku asiri, ya rufa muku asiri ne gaba ɗaya, tunda a ƙarƙashin sa kuke rayuwa. Abin da biyo baya, ki masa biyayya kan dukkan abin da bai saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. In an ce biyayya, akwai abin da nake nufi kullum a aure. Idan muka yi, akwai abubuwan da yaran mu suke yi wanda har yanzu ba mu gane ba. Sai ki ga boko ya riga ya cinye mu, sai ki ji ana zuwa na cewa ni wallahi mijina ne yake so. Wannan kalma na mijina ne yake so, ba a damu ba abin da mijinki yake son halal ne ko haram, ba wanda ya damu. A gida za a aurar da yarinya, yanzu a aurar da ita, za a yi diplom, za a yi alkaki, za a yi carpet, za a yi kujeru, za a yi gado, za a yi komai, ana ta rawan kai ana tafiya. Amma babu wanda a gidan zai zaunar da ita ya gaya mata Yi mana wanka mu ga yadda ake wanka, gwada mana tsarki yadda ake tsarki. Ta gwada ta, a sake tunatar da ita sallah da za ta je ta yi ibada, ba za a mata ba. Haila, idan kina haila, a gaya mata haramun ne, tunda budurwa ce yanzu za ta yi aure, bata san me za ta tarar ba. A gaya mata idan kina haila ga lokacin da kike da tsarki, ga lokacin da baki da tsarki, ba a mu'amala da haila. A gaya mata, ba za a faɗa wannan ba. 'Ya'yan in za a yi aure, ba za a samu wani da zai zauna da su ya gaya musu mu'amala ta dubura haramun ne, a gaya mata ta sani ba? Ba za a yi ba. A haka an samu kuskure da dama. Za a ɗauke ta a kai ta wata, saboda kunya, ta san abun ba daidai ba ne, amma tana tsoro ta buɗe baki ta yi magana, don an ce ina yi bari na bari.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.